Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, masoya Rashida Adamu Abdullahi Mai Sa'a. Na saki wannan bidiyon ne domin maganganu da ake ta yi a kaina da posting da ake yi a Nigeria.com da Kannywood menene, wai ana faɗa ni na yi posting ina cewa 'yan fim suna da baƙin jini. To wannan maganar da aka gani ba gaskiya ba ce ba. Ni Rashida Adamu Abdullahi ba ni ne wannan ba. Ina ba ku yaƙinin da mu 'yan fim waina ma mun fita farin jini, kuma ba wanda zai kalle ni ni a ce na yi posting a kaina da wai zumma wai ina neman, wai a ce ina neman mijin da zan aura. To alhamdulillahi, a yanzu haka Rashida Adamu Abdullahi Mai Sa'a, ni da yawuna ne muku magana da mijina a ƙasa da kuma zan aura. Kuma Rashida Adamu Abdullahi Mai Sa'a nan da ake faɗa, ba wai shekaru na sun wuce da ban yi auren da zan rinka faɗa ba. Na taɓa yin aure a rayuwata, ba shine aure na na farko da za a cewa wannan shine aure na na farko ban yi shi ba zai dame ni. Ba gaskiya bane ba, ba ni ne posting ɗin wannan magana ba. Kuma duk wanda yake posting a kaina yake neman ya ɓata min suna, da izinin Allah, Ubangiji Allah Subhanahu Wata'ala sai ya bi min haƙƙina, kuma Allah sai ya la'anci wanda ya yi wannan posting ɗin a kaina na ƙarya. Allah ya saka mini, ban yafe mishi ba. Kuma masoyana, abin nan da kuka gani ya ɓata muku rai, kuke ta kira na a waya, kuke ta yi, saboda ku ne wannan bidiyon na sake shi, saboda ku samu kwanciyar hankali, ku samu zuciyar ku ta sanyi. Na san an nuna min soyayya da ƙauna tun daga ganin wannan rubutu da aka gani an sake shi a social media, wanda ba gaskiya bane ba, ƙarya ne. Masoyana, ina muku fatan alkhairi da kuka nuna min ƙauna, ni ma ina son ku ƙwarai da gaske. Taku Rashida Adamu Abdullahi Mai Sa'a. Insha Allah nan ba da daɗewa ba, masoyana, za ku ji gagarumin saƙo na maganar zancen aure na. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.